Sai mun zo sai mu ga ita wagga hanya kuma an rufe ta. So sanin kowa ne ana tituna a cikin gari, to sai zamanto a duk muka biyo hanya sai muga sai mun juya. A mai martaba, mun zo ne wannan masarauta mai albarka kamar yadda aka gabatar wannan ma'aikata mai albarka domin mu nemi tubarraki da shawara da kuma neman goyon baya akan wannan al'amari da mai daraja gwamna ya hito da shi na yaƙi da safarin miyagun ƙwayuka da kuma bil'adama. A sanin kowa ne wannan al'amari ya zama ruwan dare a jihar Zamfara, a jihohinmu na Arewa da Najeriya da ƙasa baki da duniya baki ɗaya. Idan aka yi maganar safarin magani da kuma sha, to abu ne wanda ya zama annoba ga yanzu, kuma wasu sun mai da shi harka kamar ta industry inda mutum zai sa jari ne ya samu kuɗi ba tare da la'akari da ganin gurɓacewar al'umma ba ko lalacewar al'umma. A shi dai indai zai samu kuɗi, wannan ba matsala ba ne gare shi. Alhamdulillahi, muna magana gaban masani kuma wanda yana da ilimi na lafiya wanda ya san ya kamata. Su wannan za mu yi a taƙaice ne saboda ya riga ya sani kuma yana kan aiki. A mai martaba, wannan tafiya da muka yi yau kamar pilot ce muka ɗauka. Mun haɗa gwiwa ne da ƙungiyar da ake ce ma International Rescue Committee. Muka ɗauki local government uku, Anka da Tsafe da Gusau. Yau ce muke rana ta ƙarshe muna a garin Gusau Local Government. Makasudin wannan haɗuwar shine muna so a haɗa mu stakeholders wanda ya kama daga limamai, malamai, ma'aikatan ƙwadago na local government, ƙungiyar leburori, ƙungiyar masu motocin sufuri da dai sauransu, domin mu ba da saƙo zuwa gare su akan wannan annoba da kuma wannan illa, wannan annoba akan illoli da ta kai ma al'ummarmu na nan jihar Zamfara. Mai martaba, wannan al'amari kamar yadda na faɗi, masarautu gaba ɗaya jihar Zamfara kuna iya bakin naku ƙoƙari. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Wannan ne mun zo don mu faɗa muku cewa mu kanmu mun fara namu tsare-tsare wanda muka son ya zo daidai da naku domin mu yi aikin tare kuma mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasara. Mai daraja gwamna ya damu sosai matuƙa a kan ganin yadda matasanmu suka faɗa cikin wannan ibtila'i. Kuma sanin kowa ne idan ba a samu kyakkyawar matasa ba ko kuma kyakkyawar jagoranci ba, to matasa da za su zo su yi jagoranci nan gaba, in dai ba a samu aka aza su akan bagire ba, that means babu shugabanci kenan. Wanda ba haka muke fata ba, shi yasa mai daraja gwamna ya yi hangen nesa cewa ya kamata a yi ƙoƙari a saita matasanmu, a ba su shawarwari, a faɗa musu illoli, a bi lungu da saƙo a sanar da su. Idan aka yi wannan, to shi na in bai ba aka ɗauka wani mataki. Kuma mun ga duk duniya inda aka ci gaba da inda ake fama da yaƙe-yaƙe, da ƙarshe maslaha ɗaya ce ka kawo ƙarshen waɗannan yaƙuƙa da ake yi. Therefore, sai muka ga ya kamata mu ma mu ɗauki irin wannan darasi na yawo mu yi campaign mu sanar da al'umma a matsala ta wannan al'amari, mu yi kira gare su da su daina. Wasu in Allah ya taimake mu lokacin da muka yi maganganun ƙila ba su san illolin al'amuran ba. So in Allah ya sa muka yi musu bayani, wasu in sha Allahu za su fahimta, wasu kuma sai an haɗa da ƙila abin da ba a so a haɗa da shi. Amma dai in sha Allahu yanzu abin da a gabanmu shi na shiga lungu da saƙo domin mu wayar ma al'umma da kawunansu akan illa ta shi magani kai ne. Kamar yadda na faɗi jiya, Tsafe magani guba ne. To wanda ya ɗauki ma magani abin sha ko da yaushe, to ya kamata ya sani magani guba ce.
Amma ana sha ne akan ƙa'ida. Guba ce kuma tana warkar da ciwo, amma sai akan ƙa'ida, sai abin da aka diba aka gano aka tabbatar da kana da shi sai ka sha. Ba irin yadda mutane suka ɗauki magani ba yanzu, kawai in mutum ya ga magani da hoton baya an lanƙwashe shi ya yi tunanin to tun da baya na ciwo bari ya sha wanga magani, ko kuma ya haɗu da wani quacks wanda ma ma'aikacin lafiya bai faɗa mai ai magani kaza shi an na kaza. Sai kuma wannan annoba da ta shigo mu ta kurkura da shaƙe, wanda wasu ma sun ce wai idan mutum talauci ya mai katutu, to in ya yi kurkuran nan za ta ɗan nuna mai hanyar da zai samu wani warkasiya aka cewa ko? Yauwa, wartsakewa akan talaucin da ya dame shi. Wannan dai dukkaninmu ya kamata mu sani cewa waɗannan al'amura suna da illa ga rayuwa, kuma idan mutane suka ci gaba da yi da su, to rayuwa guda ce kamar yadda nika faɗi ko ina. In mutum ya yi wasa da rayuwa ta to zai zama tarihi. Kuma har yau ba mu taɓa jin wanda ya mutu ya dawo ba. Da ana mutuwa a dawo, to babu wanda ya kamata ya dawo irin fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tun sanda ya wafati ba a sake jin labarin cewa zai dawo ba. Saboda haka mai martaba, abin da ya kawo mu kenan, mu nemi shawara, mu nemi kuma goyon baya na masarauta, ko da ma taron a local government ne za mu yi ne. Al'adance idan muka je kowace local government, council secretary, council chairman ko wanda ya sa wakili zai raka mu mu zo masarauta. Sai muka zo, ko da muka zo kusan local government, an kikkira su local government and chieftaincy affairs, kuma wasu can suna da program a command da kuma Karma. Sai ya zama to da DPM da secretary da chairman ɗin duk sun zama engage. Sai muka ga ya kamata mu baro su mu yo nan domin mu cika alƙawarin da muka ɗauka na zakkuwa mu yi gaisuwa da kuma neman tubarraki na wannan masarauta mai albarka. A taƙaice wannan shi an makasudin zakkuwar mu a nan. Muna fatan mai martaba Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
A irin goyon baya da kaka ba mu da mutunta mu da ake yi, Allah ka tsare naka mutunci.
Amin.
Allah kuma ya tsare iyalinka.
Amin.
Gaskiyar magana muna da mutunci gare ka mai martaba, saboda kana cikin sarakunan da ina regarding ɗinsu a jihar Zamfara. Ina kiran su kuma in nemi shawara gare su, kuma su bani shawara tsakanin da Allah ta ɗa da uba. Ina godiya a haka, Allah saka da alheri.
Amin.
A nan nika cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaishe ka ES.
To madalla, a ya mai martaba, ta bakin sakataren zartaswa na wannan hukuma kenan, Pharmacist Isaka Ibrahim Anka. Allah ya taimake ka, ya ja zamanin ka, ya ƙara ma dogayen kwanaki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah taimake ka. An ji bayani daga ɗanka, ya bayani dalla-dalla na makasudin wannan aiki da mai daraja gwamna ya aza musu domin ceto matasa daga shiga cikin halin ko in kula da ake ciki, wanda wasu saboda frustration suke shiga cikin irin waɗannan abubuwa daban-daban. Allah taimake ka, suna neman wannan aiki da ɗanka ya ba su, a sa musu albarka, a ba su ƙarin shawarwari yadda za su bi lungu da saƙo a faɗakar da matasa da kuma waɗanda ƙaddara ta sa sun shiga cikin wannan yanayi na shaye-shaye domin su bari a samu kyakkyawar al'umma wadda za ta ɗauki shugabanci nan gaba. Allah taimake ka.
Hattara, hattara.
Ana ka alheri Malam Sambo da Malam Ashafa.
Hattara. Hattara.
Lafiya.
Abu ne mai muhimmanci. Akwai lada, akwai lama, akwai la'ada. So kirana a gare ku shine ku jajirce. Hausawa na cewa Allah sai an daure. To yanzu nan da ladar da lamar da la'ada duka Allah zai ba ku ita cikin sauƙi. Bature ya ce, "What is worth doing is worth doing well." So saboda haka ya kamata a jajirce. Talauci yana haifar da kafirci. Mafi yawan abubuwan da ake yi yanzu talauci ne. Da shinkafa sai masu hali ka cinta. Ita ko dawa da gero da masara Duk talaka koyaushe bai rasa su. To yanzu talaka bai iya cin, bai ma ko tunanin shinkafa. Dawa ta gagare shi, ba geron da za a dama hura. Gonan ma in ya tafi ba ya da garantin dawowa, tunda sai yana gona a je a mana mishi. Alhamdulillahi, wannan tunani da an ka yi na jawo matasa irin ku masu hazaƙa, masu jajircewa, masu basira. Har dai waɗanda sun kai aiki, kuma har dai aiki na lafiya, kuma har dai na magani. Yanzu shi duk abin da za a faɗi game da magani ba abin da bai sani ba na faɗi da ba a ciki. To saboda haka kira na a nan shine a jajirce. Kamar yadda mai faɗi ya ce, "No matter the pressure, don't quit, because quitters don't win and the winners don't quit." So idan ka soma aiki na alheri, kar ka gudu, kar ka ja da baya. Don wanda adda nasara bai gudu, bai ja da baya. Amma akwai kyau ana samun shawarwari. Ku zauna da malamai, har da jahilai ma duk a zauna da su. Domin ina mafita. Ko ɗazu ina ba da misali kamun in fito, akwai wani abokinmu, Allah ya ji ƙansa, yana da ofis opposite police station. Lokacin muna haɗe da Sokoto, aka buɗe wani shago na gwamnati wanda ake saida abubuwa na abinci. Buhun shinkafa bai kai ₦1000 ba. So kuma in ba ka da kuɗi, in ma'aikaci kake, za ka rubuta cewa ga lokacin da za ka biya, sai kai ta bayarwa ƙere-ƙere har sai da ka samu ka biya. To amma yanzu fa, yau gida nawa aka iya cin abinci sau biyu ko sau uku? Mai waƙa ya ce duk randa ba ka da shi, mai baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawarar ku guda. Yara ga su nan da yawa suna yawo da mazan da mata don ba su da halin biyan kuɗin makaranta. Yanzu mutum zai taso daga Samaru ya yo nan, bai iya hawan agwagwa da buje ko mashin, sai dai ya tako ƙasa. In an tashi kuma a koma ƙasa. Wanda bai da lafiya ko ya tsufa, ya za a yi? Ko yaushe ina making reference da wani abu nan da na gani, wata drama, wata mata mijinta bai da lafiya yana kwance, ga 'ya'ya ga yunwa ba abinci, ta rasa yadda za ta yi. Shine sai ta fita waje, akwai wani mai hali ne suna maƙwabtaka da shi. Alhaji, don Allah a taimaka, ga mai gida nan kwance, ga yara suna ta kuka ba abinci. Ya ce mata, kar ki damu, zo mu tafi. Da aka je ya buɗe wani store ɗin shi, suka shiga, ga kuɗaɗe nan ya aje. Ya ce to zan ba ki gudunmawa da abin nan, amma sai mun sadu. Ta ce Alhaji, ba ta aure nake ba, ka ji tsoron Allah. Sai ya ce to shikenan, in ba ki so ki tafi ki. Ya ce to shikenan. Na dai ce ma ka ji tsoron Allah. Ya ce to ki taho. Suka sadu, ya kawo kuɗi ya ba ta. Ta je ta sai kayan abinci, ta yi wa mai gida abinci da yara suka ci. Gobe ta koma, suka yi haka. Sai ta dawo ta yi zaune ta fashe da kuka. Sai miji ya ce lafiya? Sai tana cewa don Allah ka yahe mani, na cuce ka, na zalunce ka. Ya ce wani zalunci? Ni da yake in bancin ke da yanzu ma ban san inda nake ba. Sai ta ce to abincin ka san yadda aka samo shi? Ya ce duk da yadda aka samo shi ni ba ni son haka. Laifin da kin kai man can baya da wanda kin kai jiya da yau da gobe ma in za ki duk na yahe maki. To yanzu ka ga mutane, mutum na da ɗiyar shi yana son ya kai ta aure bai iya ba. Miji yana son aure, yarinya na so ne, ba shi aurenta. Sai dai masu hali su ta exploiting situation. Kuma kullum za ka ji abu maimakon ya yo ƙasa ya tashi. Saboda haka ina kira gare ku da ku yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya ba ku, Da basirar da Allah ya baku da hikimar da Allah ya baku, a zauna har zuwa ga gwamnati. A ce ma mu Zamfara mu muka fara saukar da farashin abubuwa na abinci, tunda gwamnatin tarayya ba ta yi ba. Kuma a yi mitin da masu halin da marasa halin da malaman da kamar da na gaya muku har jahilai ma, a zauna a yi bayanai a ga meye mafita. Kamar yadda na ce muku, talauci yana haifar da kafirci. Mafi yawan masu ta'addancin nan jahilai ne, ba boko ba Muhammadiyya, balle ka gaya mutum ya ji tsoron Allah. To saboda haka wannan abu ƙaddarta da cewa kun yi sa'a, kun yi nasara, kuma Allah na son ku, don shi yasa Allah ya nuha da ai wannan tunani tare da ku kuma ku shigo ciki. Saboda haka yana da kyau ku jajirce a ci gaba a yi ta yi. Duk inda aka ga wani abu, in ku ba ku da solution, ku nemi wasu. Mu kuma ƙofar mu koyaushe a buɗe take. Don haka a ci gaba da roƙon Allah, a nemi malamai su ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙin wannan jarabawa.
Amin mataimakin addini.
Yanzu da yawa yara na nan har dai 'yan mata sun isa aure kuma suna da masu son su, amma masu son su ɗin kuma waɗanda suka so ba su da hali. To in ba a yi hankali ba daga nan sai lalacewa ta shigo. Allah ya kare mu.
Amin mai horo abi Allah.
Zan tsaya a nan don lokacin ma yin sallama ya yi. Muna godiya da wannan karramawa da kuka yi tattaki kuka zo. Allah ka sa a yi nasara.
Amin mataimakin musulunci.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin mai aikin musulunci.
Allah nuna mana baya ga wa'innan matsaloli.
Amin sahibul karamati.
Allah nuna mana ƙasarmu ta zauna lafiya.
Amin magadin korau.
Mun gode ƙwarai, wassalamu
Lumfasawa sannu a lafiya. Gaishe ka Iyas. Gaishe ka Iyas.
Ranka wannan ƙungiya ce ta Drug Free World wanda suna ba mu goyon baya duk sanda za mu yi wani activity. Shi ne suka ga ya kamata a ba da souvenir gare ka. So ita ce wannan za mu.
Gaishe ka Iyas. Gaishe ka Iyas. Amin da alheri. Amin da alheri. Gaishe ka Iyas.
Musamman ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, Allah ya ƙara mara haske.
Amin.
Allah ya ƙara mishi ɗaukaka.
Amin.
Ci gaban da yake kawowa a cikin gari da ƙauyuka, Allah ta'ala ka dafa mashi.
Amin.
Allah ka dafa mashi.
Amin.
Allah, inda ka kulle mashi, Allah muna roƙo ka buɗe mashi.
Amin.
Inda yayi tsauri, Allah ka tausasa mashi.
Amin.
Allah ka bashi mashawarta na gari.
Amin.
Allah ka bashi mashawarta na gari.
Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin gidajen mu.
Amin malam.
Ƙara mana lafiya ga jikinmu.
Amin.
Allah ka ƙara mana lafiya ga jikinmu.
Amin.
Ka kawo mana zaman lafiya cikin wannan jiha.
Amin.
Inda muke samun zaman lafiya, Allah mun gode maka.
Amin.
Samun turjiya, Allah mun kai kukan matsalan zuwa gare ka.
Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
Ya rabbil alamin. Gaishe ku, gaishe ku. Amin a gaishe ku.
A mayan daraktoci da annan wurin, abokan tafiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna ba da haƙuri na zakkuwa da muka yi akan ba a kan lokacin da muka rubuta ga takardarmu ba wadda muka rubuto ta neman mu zo mu kawo wannan ziyara. A na biyu, wannan hukuma mai yaƙi da fataucin miyagun ƙwayuka da safarin bil'adama yau ta shigo a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau cikin ƙananan hukumomi uku da muka zaɓa mu fara gwaji da su akan wannan zagaye da muka fara. Wannan zagaye mun samu haɗin gwiwa ne da ƙungiyar da ake cewa International Rescue Committee da kuma ita ma'aikatanmu. Muka zaɓi local government uku, Anka, Tsafe da Gusau. Shekaran jiya muna Anka, jiya muna Gusau, kuma muna Tsafe, yau kuma muna Gusau. A babban makasudin da ya kawo mu wannan local government saboda mu samu haɗin gwiwa da ƙananan hukumomi domin bayar da information zuwa ƙasa. Ita local government ko da ma ga ƙa'ida ita wuri inda yake kusan mahaɗa ga dukkanin ƙananan mutane ko kuma ace mutanen da ba kusa suke ga gwamnati ba. Wannan shi ya sa muka zo wannan ma'aikata ko kuma wannan ƙaramar hukuma domin gabatar da wannan ma'aikata da kuma faɗa masu muhimmancin abubuwa, muhimman abubuwa da muka zo da su akan illa magani da yake ma al'umma da kuma illar shaye-shaye shi kanshi. Sanin kowa ne duniya an tabbatar da kasuwanci uku a haramtacce. Akwai safarin ƙwaya, akwai safarin makamai da kuma safarin bil'adama. Wannan hukuma an ba ta jan aiki guda biyu, safarin bil'adama da kuma safarin ƙwaya. Shi safarin ƙwaya kowa ya sani ga halin da muka shiga yanzu, Zamfara da Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Wannan harkar ƙwaya tana cikin abin da ya ƙara ma wannan issue na tsaro gishiri da suga. Kowa ya sani babu dalilin zai sa kawai ka kalli mutum ka yanke shi ko ka kashe shi ba tare da hankalinka ya riga ya hishe ka ba. Wannan shi ya sa muka ga ya kamata mu fara zagaye, mu shiga lungu da saƙo domin a yi ma mutane faɗakarwa akan illar ƙwaya da kuma illar shan magani ba akan ƙa'ida ba. Sanin kowa ne a yau mutane sun zama likitocin kansu. Wannan na da nasaba da wasu mutane suna cewa akan talauci, wani bai iya zuwa asibiti, wani bai iya zuwa ga masana, kawai shi in bai da lahiya zai je ya fara trial and error. So wannan yana ga cikin trial and error ɗin da za ka yi, kana iya kashe kuɗin gaba ɗaya wanda ya kamata a kashe asibiti kuma baka samu lahiya ba. Saboda haka kamar yadda nika faɗi ko ina, rayuwa dai guda ce, kuma idan mutum ya mutu to ya zama history, ya zama tarihi, kuma babu wanda zai mutu ya dawo. Saboda haka yana da kyau duk waɗannan stakeholders muka ce a tara, saƙo ne kada mutum ya ce dole sai ɗiya ne ko 'yan shiyyarsu, a'a, duk inda ka ga ana abubuwan da bai kamata ba, matsayinka na jigo ko stakeholder ka yi ƙoƙari ka yi kira cewa ya kamata waɗannan abubuwa a daina su domin musiba ne ga al'umma. A cikin tunanin da mai daraja gwamna ya yi, kowa ya sani ba da daɗewa ba ya gabatar da development plan na jiha wanda kusan 10 years ne ko 20 years, wanda kamar yadda na faɗi jiya tsafe ko akan son kai dai duk duka yanzu iyaka shekara 6 ne zai yi da wani abu. So saboda haka amma yasa aka yi plan na shekara 20 wanda shi mun kai lacking tun asal a ita wannan ƙasar Najeriya. Ba mu da plan, babu future plan, ba a ganin population zai ƙaru, ba a tunanin idan mutane za su, sai kawai a yi ta tahiya da ake. Shi yasa komai sai ya zo mu jam parking ya zama a yi ta wahala. Saboda haka mai daraja gwamna ya tunanin matasa idan ba a yi ƙoƙari aka aza su akan bagire mai kyau ba, to wal iyazu billah za mu zo nan da 'yan shekaru kaɗan ya zama waɗanda za su jagorancin mu ba ingantaccen mutane ba ne, kuma kwale-kwale ne muna nutsewa cikin ruwa. Saboda haka ya kamata a yi ƙoƙari a samu ingantattar al'umma saboda jagoranci ya ci gaba daga inda aka tsaya, a yi ta samun jagoranci mai kyau. So abin da ya tara mu shi na mu sanar da ku illa ta shi magani kai ne, kamar yadda nika faɗi ko ina magani guba ne. Saboda haka bai yiwuwa kawai ka ce wai kai kowane kalan magani sha za ka yi. Kuma akwai annobar da muka samu da muka ta shigo mamu, ita ce ta kurkura da shaƙe da kuma waɗanga mutane masu magani guda ciwo takwas ko ciwo 10 wani abu. Wannan ya kamata mutane su sani shi kai ne wannan magani na gargajiya illa ce kuma yana da tashi matsala. Therefore muna kira ga al'umma su kauce ma duk abin da zai sa rayuwarka ta zama kan haɗari, duk abin da zai sa ka dawo ana neman ma taimako ga social media ko ga wayoyi akan wani ɓangare na jikinka ya tashi aiki a dalilin ganganci da ka yi. A yau ina tuƙa mota naka jin wani tafsiri na Sheikh Jafar, Allah ya ji kanshi, ya ce akwai abubuwan da mutane kan yi na ganganci wanda kuma sai su zo suna azama Allah lalura. Menene ya bai da misali? Kamar ruwan birki sun ƙare, instead mutum ya sai ruwan birki ya sa, sai a ce mai ana zuba ruwa waɗanda noman ruwa. To ya ce kuma babu dalilin da zai sa ruwan su tsaya su zama kawai birki. Saboda haka za ka iya lalaba birki lokacin da kan lalabe shi ya ki tsayawa, kuma ka zo ka bige mutum ko ka kashe mutane, kuma zo ana cewa Allah ya kawo wannan, mutum shi ya kawo shi. To haka yake shi ma ɓangaren ƙwaya. Duk wanda ya je yana shan ƙwaya ba kan ƙa'ida ba, har wani ɓangare na jiki ne ya samu matsala, to kada ya kuka da Allah, ya kuka da kai ne, domin ya kamata ya sani cewa ƙwaya ba haka ɗaya aka shanta ba, musamman magani. Haka shi ma waɗannan shaƙe da waɗannan kurkure-kurkure da ake yi suna da illa musamman ga ƙododi da ake ta fama da su. Shi yasa yanzu in ka tara mutum 100, za ka iya sa mutum huɗu suna da matsalar ƙoda ba su sani ba. Ya kamata mutane su sani, su ankare, kuma su mutanen da annan wurin mu zama ambassador na gari, mu zama wakilai na gari, mu je mu yaɗa irin waɗannan manuhohi ga al'umma. Dukan ba a yi sati 2 mun tara limaman juma'a, mun yi musu irin waɗannan jawabai domin su kama sashi ga huɗuba ta sallar juma'a. Abin da ya sa muka yi tunanin mu kama yin haka, mu dai a tunanin mu duk inda an ka ɗauko yaƙi, ina ga da ƙarshe maslaha ka kashe yaƙin nan. Saboda haka in muka ce mu fara da yaƙi, to ba nasara za mu yi ba. Abin da ya kamata mu yi da shi shine mu fara da maslaha, demokradiyya ake yi. So in muka ɗauki diplomasiya, ina ga in Allah ya so za mu samu nasara da su masu saidawa da waɗanda ka sha da waɗanda ake saidawa da diloli da retails da sauransu. In Allah ya so, duk sanda muka haɗuwa da su muna jawabai, kuma za mu ci gaba da hawan kafafen yaɗa labarai mu kama bai da sanarwa da illoli, ko mu buɗe layi, duk wanda adda tambaya da abin da ya dame shi ya tambaya, abin da muka sani mu bashi amsa, abin da ba mu sani ba mu bashi dama, mu bashi haƙuri. Lokacin da muka yi bincike muka samu abin da ya amsa abu ne a tambaya ta, za mu bashi amsa insha Allah. A haka kuma yanzu bayan mai ta'aliki ya yi ta'aliki, stakeholders za a ba kawo mutum biyar dama su yi tambayoyi ko su bai da shawarwari ga wannan hukuma da kuma ita jihar Zamfara gaba ɗaya da kuma al'umma gaba ɗaya yadda za a shawo wannan matsala insha Allah. A kan lokaci, saboda ƙaramcin lokaci, na so in takaita nan. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda muka taru wannan wuri, Allah ta'ala ka tara mu gidan aljanna. Matasan mu da ke shaye-shaye, Allah ka shirya mu su. Dattawan mu kuma da shaye-shayen yi ma illa, Allah muna roƙonka ka yahe musu. Mu kuma Allah ka inganta rayuwar mu. Yan uwa, babban makasudi na ɗaukacin dukkanin komi na kowane generation shine a samar da wato sound and a productive generation. A samar da ingantattar al'umma kuma nagartattar al'umma, kuma al'umma wadda ta san ciwon kanta, kuma al'umma wadda take iya share ma kanta hawaye. To amma yaya za a iya samun wannan al'umma ɗin? To dole sai al'ummar ta zamo tana da hankali. Babu al'ummar da za ta iya huce ma kanta takaici yayin da ba ta da hankali. To shi ko hankali shine sinadari na ci gaban kowace al'umma. To ita wannan wato hukuma yana daga cikin aikinta shine samar da irin wannan generation, kyakkyawan generation, generation mai hankali, generation mai tunani, generation wanda ke iya tashi ya nema ma kanshi kuma ya dogara ga kanshi. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi aiko manzo zuwa ga al'umma mafi daraja, al'umma mafi hankali, al'umma mai technology, al'umma mai sciences, al'umma mai civilization, to sai ya turo masu wayayye mafi wayewar al'umma duk duniya, shine Annabi Muhammad. Domin gare shi ne za su copying, gare shi ne za su mimicking ɗin attitudes. To ‘yan uwa, idan muka diba farkon abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, missions ɗin shi bayan kafa tutar tauhidi, Shine yaƙi da kayan shaye-shaye. A lokacin kafin zuwan manzon Allah, haihuwar Annabi Isa, kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 2000, kamar yadda wata babban marubuciya Mary Townsend ta rubuta a cikin littafinta cewa an fara wannan wato ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi tun shekara 2000 kafin haihuwar Annabi Isa. To abin da aka fara shekara 2000 kafin haihuwar Annabi Isa, to tell me, zuwan Annabi Muhammadu shekara nawa kenan? Wajen shekara 4000. Ina fata kun fahimta ko? To a ce abu yana kan wutar shi yana ci gaba har tsawon shekara 4000, yaya kake ganin mamaye duniya da mamaye al'umma da yi? To ita ce kansar da ta damu al'umma lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya ce za mu turo masu manzo, yu'allimuhumul kitaba wal hikimata, sai ya ce wa yuzakkihim, ya ba su kyakkyawan tunani, ya tsaftace su daga ɗaukacin dukkanin waɗancan miyagun ɗabi'u na shaye-shaye, na kaza, na kaza, na kaza. Duk wani wanda ka sani babba a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ga wani kasurgumin mashayi ne mai zaman kanshi kafin zuwan manzon Allah. Baga misali da Sayyidina Umaru. Ko da Sayyidina Umaru ya musulunta a wurin manzon Allah ɗan shekara 28 ne. Shekara 28 ya musulunta. To Sayyidina Umaru yana da wata wato wurin baje kolin shaye-shaye. Duk abin da baka sani ba ana ci, to shi yana ci. Abin da ake shaye na shaye, daskare ya mankas. To shi yasa ko da aka yi hijira, shi da ya tashi hijira shi bai na yi. Saboda me? An san shi kowane ne. To amma da Rasulullahi ya zo da irin wannan mission da muke koyi na manzan Allah, na tsaftace tunanin mutane da nesantar da su daga ɗaukacin dukkanin abin da zai gurɓata tunaninsu, to wannan mission ɗin manzan Allah tutacce kaɗa. Sai ga su Sayyidina Umaru sun zamo al'abararu, sun zamo mafi nagarta al'umma, sun zamo su ne sahun gaba suke jan al'umma su taho. To yaya kuke ganin tafiyar manzan Allah ta zamo? Sai tafiyar manzan Allah ta zamo kyakkyawa. Dan me? Dan ya samar da kyakkyawan generation, ya samar da kyakkyawan supporters, ya samar da kyakkyawan frontiers, waɗanda su ne mafi hankali kuma su ne mafi nagarta al'umma. Don me? Zan sun tashi ƙarƙashin kulawar nagartacce mafi nagartar duniya. To yan uwa, shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda ake son ku zamo, to haka ake sanya muku shugaba. Idan ana son al'umma ta zamo kyakkyawa nagartatta, to sai Allah ta'ala ya kawo mata kyakkyawan nagartaccen shugaba. Eh, shi yasa a lokacin da duniya ta gurɓace, lokacin da duniya ta zamo akan babin kidnapping da banditry da sauransu, tarihi ne ke maimaita kanshi. To sai aka turo Annabi Muhammadu, sai ya zo ya tsaftace su. Kaga yanda ake son su zamo, sai aka sanya masu shugaba wanda ya gyara su. To idan kuka diba yanzu a duniyar gwamnatocin da suka wuce, babu irin wannan tunani da wannan tsarin na a samar da wata hukuma mai zaman kanta wadda za ta zo ta yaƙi wannan abubuwa da suke gurɓata al'umma, wanda za ka ji mutum guda ya je a wuri ya kashe mutum 40, ya kashe mutum 100, sai ma ya gama ya tambaya wai wa ya kashe waɗannan, a ce aka kashe su, ya ce duk shi ya kashe su, a ce i, saboda he was out of his conscious, ba yana cin hayyacin shi ba ne, he was under the influence of one drug or the other. Shi yasa ya zo yayi wannan general massacre din, amma bai sani ba. Ina fata kun fahimta ko? To alhamdulillahi, sai gashi wannan aka samar da wannan ƙarƙashin mi shugaba wanda ke da irin wannan tunani din. Da a ce za a ban mu ne ba da irin wannan tunanin ba, da sai mu koma irin a gidan jiya. Yaushe ne a gidan jiya? Shine gwamnati wadda take bata damu da wannan ya sha ba da wannan kai ya sha. Yan throwaway ko ina, ko ina nan ai sare-sare, a zo ana kunun wiwi, ana competition. Kuna jin ana musabaka ta shaye-shaye ko? A garin mu Tsafe an yi wannan musabaka din ta shaye-shaye. Wannan ya ce shi jan wuya ne, wannan ma ya ce shi jan wuya ne. Ya ce to ka shanya raftara, shi ma ya shanya raftara, sai aka yadda. Shi kenan ya ɗauki raftara ya shanye. Ko da ya shanye ya zama so drowsy. Shi kenan ya ci gaba da zama, ya yi to ci gaba da running into coma. Finally dai bai iya ya dawo ba, ya mutu. To a ce ana ƙasar da ake musabaka Alƙur'ani kuma an kuma ana musabaka shaye-shaye, ai kun ga an ci baya ko? To shine aka samar da irin wannan tafiya ɗin. To idan kuka diba rayuwar waɗancan shugabanni ɗin waɗanda suke da alaƙa da shaye-shaye, to za ta ba mu ansa ga illar shaye-shaye. Ka dibi duk inda mashaya suke, in suka tashi ɓanna za su yi.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To inda tafiyan mashaya take da waɗanda suke gwamnatin mashaya, to aka tashi ɓanna za a yi ba. To sai ka diba wuri nawa aka roshe a ƙasarku, a garinku, a unguwarku, an gina shi? To sai ka duba kuma gwamnatin waɗanda ba sa shaye-shaye, ba su da alaƙa da mashaya, suke yaƙin. Wuri nawa suka gina?
Suna da yawa.
To wannan alaƙa ce an sace zuwa gare ku. ‘Yan uwa, hankali shine abu mafi tsada. Mafi tsada daga cikin baiwar da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam, hankali. Domin idan babu hankali to an ɗauke maka alƙalami. Duk abin da za a rubuta maka na lada ko na zunubi is determinant ɗin to shine hankalinka. Da zaran ba hankalin to ba a rubuta maka. To ‘yan uwa, in aka baka hankali to an baka ɗaukacin dukkanin baiwa. Shi yasa Alƙur'ani za ku ji da yawa yana faɗin abubuwa guda uku wuri guda. Misalin ka diba a cikin suratul Nahl: liqaumin ya'qilun, liqaumin yadhakkarun, liqaumin yatafakkarun, yatafakkarun, yadhakkarun, ya'qilun. Tunani, nazari, sannan sai hankali. Wani mai hikima yana cewa laulal uqulu lakana adna gamin adana ila sharafin min al-insani. Da ba dan hankali ba da Allah ya ta'ala ya yi mutum baiwa, to da ɗan ƙaramin zaki to sai ya yi mutum ɗan adam daraja. Ƙarami ɗan ƙaramin zaki yana zuwa nan duk za mu wace. Haka ne ko ba haka ba? To amma hankali shi ya baka daman ka je ka jawo zaki ɗin ka ɗaure shi har ya zamo kake ciyar da shi, kake shayar da shi. Ƴan uwa, yana daga cikin tsada hankali kenan da baiwar shi da abin da ke tattare da shi ya. To idan aka zare shi to komai yana iya faruwa. To shi ko babban illa shaye-shaye shine zare hankali. Yana sa zare hankali. Inda za ka gane munin aikin shaye-shaye shine ka yi ƙoƙari ka samu ziyara a psychiatric department na kowace asibiti. Sai ka kai ziyara wata rana, ka ce a kai ka sashen masu shaye-shaye, sai a kai ka tsangaya ta masu shaye-shaye, ka zauna kadai ka rinka kallon su, za ka ga al'ajubba masu tarin yawa. Wata rana sai gashi an kawo wani sabon mahaukaci mai taɓin hankali a babin shaye-shaye. Ko da yake zuwa sai shugaban wurin na masu taɓin hankali da muka ba head sai ke tambaye shi, kai daga ina kake? Sai ce daga sama. Shi wannan sabon mahaukaci din ya ce daga sama, ya ce sai shi wannan ya tara mutane, ce jama'a duk a zo. Sai aka zo, sai ya ce masu ku dibi wanda ya zo daga sama. Sai aka kalle, sai a ce to ku dibi inda ya to, sai kowa daga kai ya kalla. Sai aka ce kai aiko ka zo daga nesa, sannu da zuwa, to samu wuri ka zauna ka huta. Look at the belief cewa lalle daga saman yake. Ƴan uwa kun gani ko illar taɓin hankali kenan. Bayan kuma haka an kawo mana wani, ko da yake zuwa da rawanin shi, yana da rawani, ya zo yana ta shesheka, sai muka ce to je ya gaida shugaban masu taɓin hankali din. Ko da yake zuwa shugaban masu taɓin hankali sai ya ce mashi, kai ya sunanka? Sai ce Annabi Ɗanladi. Ƴan uwa, mai hankali na haka? Kun taɓa jin Annabi Ɗanladi? So a gehe wani mai taɓin hankali yayi ta dariya. Dama akwai wani taɓin hankali wanda ke da ciwon dariya. To mun dan samu an dan sa dan daura notutuka. To wannan maganar da ya ta Annabi Ɗanladi sai ta kwance mashi noti. Yayi ta dariya, yayi ta dariya, yayi ta dariya. Mai ciwon dariya yana iya kwana 3 yana dariya. Kuma kun san abin da ke kawo wannan? Dan tramol ɗin nan da muka raina. Dan tramadol ɗin nan da muka raina. Duka ba a yi sati guda ba an kawo min wani yaro kwana uku yana dariya. Saboda wasu ma'aikata sun sha hura, sun dan sa tramol ɗin, shi kuma ya zo ya sha sun bashi. Wala yaron nan sai dai kwana 3 yana dariya, ba safiya ba dare ba rana. Kullun dariya yake. Kyal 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 yana tunkaɗa gina yana buga ƙawa yana kyal kyal kyal. To a daidai lokacin da wannan yake ta dariya, sai da muka bari ya ɗan natsu, sai muka ce mashi me yasa kake ta dariya? Sai ce a shi yanzu duk rawanin shi ya ce Annabi Ɗanladi, duk rawanin shi. Sai muka ce to me kake so? Ya ce ai shi Annabi Ɗantani a akwai ba Annabi Ɗanladi ba. Yan uwa, look at it. So idan ka diba za ka ga mafi ɓannar hauka shine mutum ya haukace dalilin shaye-shaye. Duk wanda ya bari ya haukace dalilin shaye-shaye, to ku sani fa yana da matukan wahala ya koma daidai wa daida. To balle harkar zamani da ta zo mana ta kurkura da shaƙa. Wai nake tambayar wani bayan mun zo muna irin wannan wayar da kan, sai kawai ɗaga hannu ya ce malam kana cewa babu kurkura babu shaƙa babu shaƙe a cikin addini? Ce i babu. Ya ce wallahi mai ƙawa'idi ya ce. Na ce mai ƙawa'idi ya ce to ina? Ce ai ya ce wal malmalatu wal istinshaq. Na ce to masha Allah.
Ce masha Allah ya saka maka da alheri. Na ce Allah ya saka maka da alheri. To kun ga wannan yana da buƙatar karatu na musamman. Ina fata kun fahimta ko? Yana son ya baiwa wato shaye-shayen wannan kurkuren da shakawa kariya. To amma wannan ansar da ya ba da, to ya nuna kurkurar da shakan ta taba shi. Da in bata taba shi bai cewa wal malmalatu wal istinshaq. To dole mu dora shi kan wato wata rula wadda za ta ba mu grade din shi na taban hankali. Ina fata kun fahimta ko? To ƴan uwa, yana daga cikin illar kurkura da shaƙe, wato kansa baki. Kun ga bakin nan? To kurkura na sa mashi kansa. Ɗan uwa, ka taɓa wa ma adara kama kansa? Ka taɓa sanin abin da ake cewa kansa? To kansa mummunan ciwo ce. Wallahi karin kurkur shi yasa manzo Allah ya ce a rinka zuwa asibiti ziyara. Saboda ka zaka ga abin da ake faɗi maka illa, to zaka ga illat. Daga nan zaka shiga taitayinka. To balle shaka. Daukacin dukkanin wanda ya gwane wajen shaƙe, to in aka kwana biyu to zaka ga yana hanta hanta. Haka ne ko ba ku san wannan ba?
Haka ne.
Dan shaƙe in ya ƙoshi ya zama kasur gumi, ya zama bajinin dan shaƙe, to hanta hanta zai rinƙa yi. Kuma in ya kai ya kawo, to bai jin ƙanshi, bai jin wari, bai jin hanani. Yan uwa, haka ne ko ba haka ba? Allah ta'ala ya halatta mana ƙwaƙwalwa, sai mana wasu na'urori da ake cewa 12 cranial nerves. Waɗannan 12 cranial nerves ɗin, ta farko ita ce olfactory nerve. To wannan nerve ɗin ita ce are responsible na jin ƙanshi da kaza da kaza. To tana da bututu kamar bututun lasifikan nan wanda yake a nan, sai jijiyoyin suka shiga cikin kai. To shaƙe kwaɓe wannan bututun yake yi. Ka diba lasifika masallaci mai ɗan kan nan, ka tsinke kan, duk wayoyin suna amfani? To wannan ɗan kan sai shaƙe ya tsinke shi. Yana tsinke shi, na magana jin ƙanshi. To don Allah, to abu na gaba kuma ita kurkura, idan mutum yana kurkura, yana kurkura. A wajen magana, abubuwa kamar haka ke magana. Akwai oropharynx, akwai nasopharynx, akwai wannan hancin naka, karan hancin nan naka. Kan nan akwai halshi, kan nan kuma akwai upper and the lower lips. Waɗannan su suke haɗuwa sai su ba da sauti. To a wajen nan akwai voice box. Wannan voice box ɗin yana da zaibobi. Zaibobi, wanda duk lokacin da za ka yi magana, to wannan zaibo za ta wurwura ta kaɗa, to sai ta producing ɗin sound ɗin. Idan ka diba usur, akwai ɗan ɗa cikin shi, to cire ɗan ɗan hura, zai yi kuka, to mai da ɗan ɗan hura zai yi kuka. To wannan zaibobin, shi wannan shaƙe da muke yi yana da sinadarai guda 800. Wanda ya saurari Gamji TV ya ji program ɗin da na yi akan shaƙe, yana da poison chemical guda 800. Daga cikin mafi munin akwai delta 9 tetrahydrocannabinol. Wannan to na gaban shi kuma akwai tar. Kun san tar? Ai wannan kwalta fa, to sinadarin ta shine tar. Da shi ake yin kwalta, to tar ɗin. To in kana kurkura, to sai ya zo wajen waɗannan zaibobin, yana da magnetic property. To sai ya zo zaibobin malakon su kaɗa su bugi junansu, to sai sa su ɗahe. Sai su liƙe wuri guda. To ko ka magana za su kaɗa? Ba za su kaɗa ba. To shi yasa ɗan shaƙe bai rabo da hanta-hanta. Tunda ba su kaɗa sai ta hanta-hanta. To ya magana karatun Ƙur'anin mai shaƙe?
Akwai lum'a.
Akwai izhari bi gunna, akwai idgham bi gunna, akwai bi ghairi gunna. To shi koyaushe gunna. To ana karatun Qur'ani ko ina gunna? Ai ko gudu kake da mota akwai naka daga kafa ko? To shi dan shaƙe Qur'ani shi ko ina gunna ne. Kaga ya zo da sabon tajawidi kenan ko? To ƴan uwa, a takaicen takaitawa dai mu ji tsoron Allah, mu nisanci waɗannan abubuwa. Kuma yana daga cikin mummunan illa, shi wannan shaƙen da kurkura suna mai da namiji mace. Da kai da matarka sai da ka ebi mata ruwan alwala, sai ta ebi maka ruwan alwala. To ina amfani kuma? To inda hankalinka zai tashi, kirarin da ake mashi. Kirarin da ake mashi shaƙe ɗin yana da kirari, tsohon kirari da sabon kirari. Tsohon kirari da sabon kirari. Tsohon kirari na shaƙe shine dakan Masa'udu tankaɗan alaramma. Wato lamunin gwani na gwanaye. Mai shan ka baya kuskuren sallah, la qabliya wala ba'diya. Wato abin da suke nihi dakan Masa'udu. Wato in kana tunanin shaƙe haramun ne da kurkura, to Masa'udu sarkin Makka shi ya daka shi. Shine abin da ake nihi. To in kuma kana tantama alaramma makarancin Qur'ani, to shi ya daka shi, ya tankaɗa shi. Wa ya lamunce a yi? Gwani na gwanaye irin su Sadiku Sadiq su suka ce sun lamunce a sha shaƙe. Kuma mai shan ka baya kuskuren sallah, ma'ana wai duk yanda za a yi to cikin sallah baka kuskure. So da ka zama fully charged. Ina magana ƙauli ba adi. To da Allah wannan magana ta yi daidai? To sabo new edited Abin nan kirari shine dakan Namarudu tankaɗan Hamana. Dakan Namarudu tankaɗan Hamana. Ja'ala aya Namarudu. Shine sarkin da ya ce ana uhuyi wa umitu. Ya ce ma Annabi Ibrahim ana uhuyi wa umitu. Ni ma na kai masta wanda ina iya kashewa ina rayawa. Dan uwa ku diba. Ku diba. Kuma shine ya ce a ƙona Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce kuna na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. To shi ya daka shi. Abin da kake amfani da shi to shi ya daka shi. To ina magana kai kuma ka zo kana aiki da abin da Namarudu ya daka.
Kuma in ga tunani duk abin da an kace sun yi bari ne aka.
Can you imagine?
Ba a so ne.
To tankaɗan Hamana dan uwan Fir'auna. To shi Fir'auna ba mamaki dan Hamana ya tankaɗa, dan Fir'auna mashayi ne. E in ba mashayi ba kana jin mutumin da zai ce ya Hama da muli Sarhan. Hamana zo gina mun bene ije ya faɗa da Allah. Ka tuna wannan, auna wannan maganar. Ka auna Fir'auna. To nan za ka gane Fir'auna da Hamana mashaya ne. To ba mamaki dan Hamana ya tankaɗa shaƙi. Idan mai gidan shi mashayi ne. To kai ya za ka kai alaka da Hamana? Ko yanzu a gidanku aka ce wani Hamana ne, don Allah kuke ganin shi? To ina amfani? Kana abu na gaba da cikin kirarin nashi, wato tankaɗan Hamana ko? Wato mai shan ka baya suka aure. Wai don mai shaƙa shi baya suka aure. Abu na gaba kuma ka ba manoma dawa, ka ba hilani shanu. Kaji ba Allah ke ba da shanu ba, ba Allah ke ba da abun noma ba, shaƙe ke badawa. To yan uwa, waɗannan dai abubuwa barkatai suna daga cikin ababen da ke zaburar da mutane su je su faɗi. Don Allah mu yi ƙoƙari mu daina. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya tsare mutuncin mu. Lokacin dukkanin abin da ke sa maye, Allah ka magance mana shi. Allah ta'ala ka ƙara tabbatar mana zaman lafiya. Wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal, Allah ta'ala ya ƙara mata albarka. Inda hannun shi bai kaiwa, Allah ka kai. Inda kafa shi ba ta iya takawa, Allah ka kai. Allah ka buɗe ƙirjin shi ka sanya mashi kyakkyawan tunani. Allah ka bashi wato mashawarta na gari. Lokacin dukkanin abin da ke ɗaure mashi kai, Allah ka kwance mashi shi. Allah dukkanin wanda ke bin shi da sharri, Allah ka nunkule sharrin nan ka maida mashi. Kowaye Allah ka zo ne da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Addinin musulunci. Hakikanin gaskiya mun ji daɗin wannan, wanda duk kuma mai kishin a kan shi, don ma ya wuce magana kishin jama'a. Duk mai kishin kanshi zai goyi bayan wannan tawaga, saboda abu ne wanda ya addabi jama'a. Kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki. Inda duk aka ce ga anguwa an samu irin waɗannan masu, su ne suke zama ɓata gari. To kuma shi ne kullum ake ta yaƙi da wanga tashi tashin hankula duk da muke fama da shi na rashin tsaro da menene, wannan yana contributing. Inda duk kake cikin natsuwa ka wani abu da waya ka je ka yi tunanin shi. In ka ga mutum ya yi tunanin zuwa ko sata ko wani rashin gaskiya, sai ya kau da hankalin shi. Saboda haka wannan ma'aikata taku, mu ba mu da abin da za mu ci sai mai mata addu'a, Allah tabbatar da alheri. Mu ma in akwai gudunmuwar da ya kamata mu ba da a local government level, in Allah ya so da mai girma ES, in Allah ya so da a shirye muke. Kamar yadda na faɗa ma, mai gida na baya nan don muna ministry. Amma shi ce in zo shi in zo, duk da jiya mun tsara za ku zo, kuma Allah bai hukunta ba. Wasu nan duk mun ba su abin yanzu irin Hisba jiya mai kana wani wurin. To duk akwai ire-iren su waɗanda sun zo jiya amma dai abin bai yi ba. Amma dai Allah so da kamar yadda na roƙa na ce to ni ma ina roƙon a dawo nan da sati guda. Sannan ciyama yana nan shi ma ya ji abin nan kuma ya karɓe shi hannu biyu biyu. Don ya ba sai abin da na gaya mai ba, a ya ji ma kunnuwan shi kuma ya gani don wagga ba abubuwa ne na wasa. In aka samu taimako ta wannan ɓangare ta ko ina mun samu sauƙi. Kuma shi abin da sa na ƙara wa cewa a sake dawowa dan na ga yana da zeal na yin irin waɗannan abubuwan. To saboda haka in Allah ya so ya yarda, a satin da za ku dawo in aka sanar da mu za mu ji daɗin haka in an mana haka. Allah ya tabbatar da alheri. Kuma kun samu babban dakta ya hau dokin baki ne. Amma yana haɗa ɗan ci a yi ce a'a, ku dai kore waɗanne ne. Ai ruwa biyu ne. Gida biyu gare yana da shi Gusau, yana da shi a ɓangare. In yanzu mangariba ta yi aka ce hawa caca ake a gida ne. Saboda haka ɗan Gusau ne. Babu damuwa, to Allah sai alheri. Allah tabbatar da alheri.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki, tasu gudunmawa ke. Suna ƙoƙari Ce wadda ka zama kanta, ba su da albashi.